Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 29 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 17 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya domin inganta ilimi a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Mustapha Muhammad ya fitar a ranar Asabar. Ya ce gwamnatin jiha za ta ci gaba da tallafawa shirye-shiryen da ke da nufin inganta samar da ilimi mai inganci da kuma faɗaɗa harkokin ilimi. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya bayyana cewa ɗalibai 42 ne mayaƙan Boko Haram suka sace a makarantar firamare da ƙaramar sakandare ta Musa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, ya ce bayanan da ya samu daga hukumomin makarantun sun bayyana cewa an sace ɗalibai 28 a makarantar firamaren, yayin da aka sace maza biyu da mata biyu na ƙaramar sakandare, inda aka sace 10 a gidajensu daban-daban wanda adadinsu ya kai 42. Jam'iyyar APC ta sanar da sauya ranakun da za ta gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan majalisun tarayya a jihar Zamfara. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka a ranar Asabar, ta bayyana cewa za a gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar, wato na 'yan majalisar wakilai, a ranar Litinin 18 ga watan Mayun 2026, yayin da za a gudanar da zaɓen fidda gwani na majalisar dattawa a ranar Talata 19 ga watan na Mayu. A nan kuma sanata mai wakiltar Kebbi ta Kudu a majalisar dattawa, Sanata Garba Musa Maidoki, ya fice daga jam'iyyar APC gabanin zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar dattawa a jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin. Maidoki ya sanar da ficewar tasa ne a wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Mayun nan, inda ya aike ta ga shugaban jam'iyyar na yankin Rafin Zuru a ƙaramar hukumar Zuru ta jihar ta Kebbi, inda ya alaƙanta matakin da ya ɗauka da rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar. Aƙalla mutane biyar ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wasu 10 kuma aka ceto su da ransu, bayan da wani gini mai hawa uku da ake ginawa ya rushe a ranar Asabar a unguwar Durumi Uku da ke kusa da kasuwar Gudu a Abuja. Mai magana da yawun ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, Lere Olayinka, ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Abuja. Ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da aikin ceto yayin da masu bayar da agajin gaggawa ke ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu mutane da ake kyautata zaton sun maƙale. Masu kallon mu, duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.